Rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, a yau cikin shirinmu na musamman na kishin ƙasa muna tare da Hajiya Ami. Hajiya Ami, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Hajiya Ami, sai ku gabatar da kanku ga masu kallon mu da sauraron mu.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ni ce Hajiya Ami, présidente ta CNSP nan jihar Tawa.
Hajiya, to yayin da kuka zagaya, wani irin gamsuwa al'umma suka yi bisa kan zagayen da kun kai na waye kan al'ummar Tawa, na kawo su ma kamar su gane da irin tahiyar da ake ciki a yanzu?
To masha Allah, lokacin mun ka wannan dan zagaye, sai mun ka ɗibi nan wajen gabas, mun ka je mun ka zagaya. Lalle ko mun ga amfanin shi, kuma mutane sun karɓe mu, kuma sun karɓi abin fiye da ba a zato. Saboda mutane sun nuna farin cikin su, kuma sun nuna jin daɗin su. Inda lokacin da ba mu tafi ba, sai kowa zama shiru, ba a san inda ake ba. Me da sun ka gan mun zo, mun zo musu da wannan al'amari, mun nuna musu to harakar ceton ƙasa na. Mu ceci ƙasa kanmu da kanmu, ba sai wani ya zo ya ce shi tallafa mana ba. A'a, mu ma muna iya ɗago ƙasanmu, mu ɗaga ta inda ya kamata a cikin wannan zamani. Wallahi sun karɓe mu sosai, kuma sun yi farin ciki, sun ji daɗin wannan abin.
Yayin wannan sun ji daɗi sosai cikin tahiyar da kun yi ta zagaye. To a cikin zagayen mun ji shiru, al'umma suna nan ga tambaya, ya aka yi kuka yi shiru cikin zagayen naku?
To abin da ya sa mun kai shiru ga lokacin nan, mun zagaya nan wajen gabas, nan yamma ba mu tafi ba. Dalilin da ya sa ko lokacin sai mun ka shirya babban wani meeting da ya kamata a yi, inda a yi shi duka ƙasa. Mun ka ce mu ma mu yi shi lokacin nan, kowa ya zo ya san abin da ake yi. To ga lokacin nan sai ɗan mishkila ta zo, ɗan ta ɗan ratsa kaɗan, an ka ce a dakatar. Sai an ba mu inci, lokacin da abu ya lafa ya kwanta sai mu yi shi. Yanzu zaman jiran na muka a ba mu lokacin da za mu yi shi.
To, ƙaƙa kun ka ga al'umma suka karɓi wannan fasaha ta asusun ceton ƙasa da shugabanninmu suka kawo don a tahiyar da wanga tahiya?
To, asusun karɓaɓɓe na, ya karɓa a ƙasar Nijar. Kuma nan cikin Tawa ya karɓi, inda lokacin da mun kai lancement nan na mun kai shi mairie, masha Allah, tubarakallah. Mutane kowa hito da himma, ya ba da ƙoƙarin shi. To, mu ma kanmu da ke gani, ni présidente da président kina, mun iyakacin ƙoƙarin mu ma mun sa namu tallafi. Jama'a da yawa sun sa nasu tallafi cikin wannan wagga tahiya.
Yayin da ake wannan gwagwarmaya, an ce magana ƙasa ce, labi sannu. To, yaya ne ku a naku ɓangare kuke ji irin wanga abin cikin Tawa, ana jin ku yi shiru, ba a ganin ku cikin talabijin ta ƙasa da cewa ana zubawa ko ba a zubawa, ina aka kwana a wannan?
To, wannan batun ana zubawa a zubawa, c'est vrai, mutane na ta jarantawa. Da ko ina ya kawo ana jarantawa. Kin san mu al'amarin mu na Tawa muna wani irin shiri na musamman. Parce que kowa ana ce muna an ga Maradi, an ga duk dai sauran garuruwa, ba a gane ba. Mu shirin na muka yi na musamman yanda nace, ko ita da kanta mai amsa tallafin ta zo, ko kuma tsari da ne muke son mu yi, mu gani na a zo a gani. Ana nan ana yi. Ana nan ana yin shi, kuma insha Allah za ku ga sakamako mai kyau zai zo a hannun inda ya kamata.
To, madalla. Ina aka kwana ga naku tallafi na ga ƙungiyar ku ta wadda kuke tallafawa, kun ka sa ƙungiyar cikin garin Tawa bisa kan gidauniyar wannan?
To, lokacin da Wannan tsari da mun kai na lasamar da an kai lasama mu mun abin ga, amma muna nan kuma mu 'yan ƙungiyar muna tsarin da za mu zo insha Allah kuma a gane mu mun kare inda ba ma gajiya da zubawa, saboda tsaba jin daɗi da murna da ya kai mu da kanmu tallafa mu ƙasarmu, mu riƙe ƙasarmu da kanmu, yadda ake tunanin mu in an ka samu wani matsala, an kama wata matsala, za mu samu matsala, ba wata matsala. Mu za mu taimaka ma kanmu kuma ji daɗi, kuma muna alfahari da kowa, har da yara ƙanana suna sa nasu saboda jin daɗin wagga tahiya.
Ya cikin wanga gidauniya tallafin mata yake zawo muku?
Tallafin mata shi na zuwa, kuma suna nan suna zuwa, kuma suna ta mana alƙawari suna cin gaba da yi. Saboda shi na ma abubuwa kuka ganin kamar har yanzu ba a ce an yi ba. Gara a tar da mai kunci, mai kabli, mai yauni, a san mun zo.
Mu mata, magana ƙasa, zancen ƙasa, an ce sai da mata. Kuma mata suna yin shiru, suna yin kamar ba a jin motsin mu.
Insha Allah mata za su fito. Mata suna nan ga fitowa kuma suna iyakacin ƙoƙarin su. Inda duk in kin ga mai ɗan awara, mai ɗan ƙosai, mai wane ne, suna iyakacin ƙoƙarin su saboda suna son su ma a ce a yi da su.
Ina aka kwana wajen zancen CEDEAO, wanga abu da an kai wanda mutane ba su ji daɗin shi ba? Ko me za ku ce a bisa kan wannan?
To, zancen CEDEAO kuma tahe-tahenta jin kumya. Saboda wangar sun ka zo Wanga shari'ar an kai jin ta kumya, saboda babu jin kumya da ka ci hakkin mutum ba bisa kan ka'ida ba.
shari'a da aka yi.
An ka sa mana takunkumi, an kai ƙara, ba su yi shari'a bisa kan ka'ida ba. To Allah ba zai bar su da addu'a mu na 'yan Nijar sun ka ci hakkin mu. Sun tauye mana hakkin mu, kuma Allah ba zai bar su ba, kuma Allah zai hidda mana hakkin mu. Saboda sun kawo zancen kamar son rai cikin shi. Inda ina CEDEAO, ina zancen abin da Turawa ke cewa CEDEAO, ina ganin mu tsakanin mu na abin ga Afirka.
Ƙasashen Afirka.
Ƙasashen Afirka kenan, su bar mu 'yan Afirka, su bar mu mu yi abin mu da 'yan Afirka. Saboda in kin gani wanga zancen da an ka samu na CEDEAO takunkumi, wai ba a ra'ayin su na kansu ba, ra'ayin waɗansu na can masu biyan buƙatar su ta kansu sun ka aza mana wannan abu. Ba zancen CEDEAO na ba. In zancen CEDEAO na, kin ga lokacin da an ka so takunkumi na, ai gaba ɗaya wanda ya zamanta shi na ai jagoran CEDEAO, al'umma shi ta nuna ita ba ta son haka nan, kuma ba ta ra'ayi wannan. Saboda abin da ya shahi Nijar ya sami Najeriya. Abin da ya taɓa ido, abin da ya taɓa hanci, ido ruwa suke. Don haka Nijar da Najeriya ta yi mu ɗaya. Yanzu mu da aka gani an samu, to su su himma matsuwa. Inda mu kai musu na muka muna ɗaukowa. Su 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 ɗauko su kama zo mu ɗauko. To yannan an tsaida shi. To dole na mutane su shiga cikin takunkumi, ba mu kaɗai sha hada su sha.
Yanzu mutane da yawa suna tsokacin cewa kamar al'ummar Najeriya ba su goyon bayan abun da an kai wa ga shari'a da aka gabatar. Kuma akwai da yawa wanda suka gani an zo ne an ba shugaban CEDEAO kuɗi. Mu a namu ɓangare, me yasa su Nijar ba su iya hita cikin harkar CEDEAO a manta da ita?
To ai aski ya ka gaban goshi. Sarwa ɗan kirs. Wa'annan maza da sun ka ɗauki ikon ga ba ƙananan mazaje na ba, mazaje na wanda suka amsa sunansu maza. Kuma suna nan suna iyakacin da ƙoƙarinsu wanda suka sa waɗanda suka so sa hauka, inda sun fara haukacewa. Saboda duk yadda kaka tunanin da su za ga sun wuce nan. Duk yadda ka tunanin sun wuce nan. Paske yanzu ita kanta CEDEAO tana nan tana tunanin me ya kai ta wannan abin. Saboda alhakin talakawa na.
Alhakin talakawa.
Sun sa. Kuma mu yanzu abin da muka ce musu zanga, ya Allah ya taimaka musu burinsu, mu rabu da CEDEAO.
Gaba ɗaya.
Mu rabu da ita, mu nemi incin mu, mu kama mutane masu mutuncin za su kama mana, waɗanda ba za su samu na idanu bisa arzikinmu ba, mu ci arzikinmu yadda ya kamata. Kenan 'yan ƙasa, yadda shi ka waɗi mai gida ya ce arzikin ɗan ƙasa na ƙasa na.
Haka.
Dukiyar ƙasa ta ƙasa ta, ɗan ƙasa shi ya kamata shi wanda dukiyar ta ƙasa.
Ɗan Nijar bai kamata wani zaka shi ɗan abin da ɗan haure ya zaka ci dukiyar mu ta ƙasa. Kenan ɗan Nijar ya kamata shi amfani da ƙasa, dukiyar shi ta ƙasa. Kenan ba wani ba. Wagga hauka da sun ka haukace, sun ka rikice ga baki ɗaya. Ki diba ki ga shekaran jiya abin da aka wani ga duniya duka uranium kin ashe na shi na na ƙwarai, shi na an na gaskiya. Ashe duk da suka ce mana talakawa matsiyata, ba mu da komi, ashe su ne ke kai mu baya. Yanzu suna maida mu baya, suna sa su kansu gaba. Yanzu ƙarya ta ƙare, gaskiya ta fito. Ashe duk yadda suke yau a ce Nijar yau ta hi Senegal, ta hi Najeriya, ta hi abin ga Abidjan, baƙin ciki na suka ce a cewa Nijar ta hi wannan ƙasa. Kuma Allah na rubuta sai mun yi su.
Haka, yayin da dukkan al'umma ƙasa suka tashi dafifi, suka yi tsaye-tsayin daka don su ceto wannan ƙasa, kun ga kenan in Allah ya yarda, in Allah ya yarda, tahiya sai ta yi kyau. Tare da jaruman da ke gare mu waɗanda suke riƙe wannan ƙasa, tahiya ba wadda aka tsammanin ta ba.
En tout cas, en tout cas.
Kenan Allah Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya ba mu iko, ya ba mu ƙarfin gwiwa kama musu don tahiya ta yi kyau.
En tout cas, en tout cas, mutanen Nijar sun kama ƙasa kuma sun so sun kama ma soji, kuma ko gobe sa tare soji.
Kuma har yanzu ba su yi ƙasa ga gwiwa.
Ba su ƙasa ba, inda shi ma an ce yanzu ran mina ana can za a zaman dirshi kamar yadda an ga muka ko tura. Kuma haka za mu nemi 'yancin mu, a ba mu 'yancin mu. In an kai shari'a ta 10 ga watan ga, idan an ka ba mu 'yancin mu, in ba su ba mu 'yancin mu, za mu kakkaɓe mu bar su.
Shikenan.
Kuma za mu ci gaba da aiki da waɗanda ya kamata. Ƙasa na an samu takunkumi ta ci gaba da rayuwarta.
Da yawa.
Saboda cikin zalunci na an samu takunkumi. Ba bisa ka'ida an samu takunkumi ba. Mu ma haka al'ummar Nijar ba a bi ka'ida ba, ba a taɓa yin shi ba. To da rashin ba a taɓa yin shi ba, to don haka Allah ba zai taɓa bar mu walakanta ba. Wanga abu da ya zo daga Allah na. Duk wanda ya sani yau ba a taɓa kudeta an ka zabar an kai murna an kai farin ciki kamar wannan kudeta. Paske Allah shi ɗaya san abin da an ka kumsa cikin kudetan nan.
To wace magana gare ku ta ƙarshe don jan hankalin al'umma bisa kan gidauniya ta ƙasa da kuma ci gaba da jajircewa don su kama ma ƙasar ga ta ci gaba?
To lalle dai muna mutane, surtout mata. Surtout mata. Mata su jajirce, su yi haƙuri da irin ƙadar da Allah ya karanta mana. Don haka duk abin da suka gani su yi haƙuri da shi. Kuma na ɗaya, jan hankali na kai musu, su ma mai ɗabbi su mai dalar su ba a ce maka kawo kaza. Abin da Allah ya karanta ka kawo shi. Kuma na zancen hankurin CEDEAO, zancen hankurin al'umma, takunkumin da an kasa, wannan duk zai zama na banza, zai zama na iska.
takunkumi da
Saboda ya san tarihi, mu tarihin mu gudana yau mun kori turawa, mu za mu cin gashin kanmu, za mu yi kuɗin mu na kanmu in Allah ya tabbatar mana da shi. Kuma muna fata Allah ya tabbatar mana da shi, ya sa mu riƙe kanmu da kanmu, inda muna dukiyar za mu riƙe kanmu da kanmu.
A duka duka nan muka zo ƙarshen wannan shirin da muka gabatar muku da shi, shirin mu na musamman, shirin na ceton ƙasa da ƙasa, ceton ƙasar mu ta Nijar. Duka mutane wanda suka jajirce, muna roƙon su su kama jiki su jajirce don ceton wannan ƙasa tamu ta Nijar. Dala gare ka, 5 gare ka, ka sa ceton ƙasar mu ne, dole a yi tare da mu, kuma idan ka yi sa naka za ka ji daɗin shi insha Allah.